الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا نعبد إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا نعبد إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله كثيرا، الحمد لله كثيرا، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ومباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله كثيرا، الحمد لله كثيرا، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله. Ya Allah, godiya tana tabbata zuwa gare ka. Kai ne sha godiya, sha yabo, sha kirari, gwani na gwanaye, sarkin sarakuna. Ya Allah, kai ne macancancin dukkanin wani nau'i da dangi na godiya. Ya Allah, ka yi baiwa masu tarin yawa zuwa gare mu, ba don iyawanmu ba, ba don wayanmu ba, sai don tsananin jin kanka zuwa gare mu. Allahu akbar. Ya Allah, muna godiya gare ka bisa ni'imar da kai mana ta raya mu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan wanda muke ban kwana da shi. A ciki Allah Tabaraka wa ta'ala ka huwace mana lafiya, ka huwace mana addini na musulunci, ka ba mu iko a cikin ikonka an gabatar da nau'i nau'i da dangi dangi na ibada, tun daga abin da ya shafi salloli da shi kansa azumin kacokan, da abin da ya shafi dangogi na sadakoki da ciyarwa da sada zumunci da taimakon marayu da ziyarce-ziyarce da karatun Alƙur'ani da tsayuwar dare. Wannan ni'ima ce, wannan falala ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala wacce ta cancanci a gode masa tabaraka wa ta'ala a kanta. Roƙon da muke yi shine, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka dube mu da idanka na rahama, ka karɓi dukkanin ibadojinmu da muka gabatar a cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah, ka karɓi sallolinmu, ka karɓi karatunmu da muka yi na Alƙur'ani, ka yafe mana gazawanmu da kurakuranmu da muka yi a cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah, ka ji kan magabatanmu. Ya Allah, ka ji kan iyayenmu da malamanmu waɗanda suke raye, ka saka musu da alkhairi. Mu kuma Allah kai albarka a cikin rayuwarmu. Allah, muna gode maka a bisa wannan ni'ima. Akwai da yawa daga cikin 'yan uwa da muka halarci wannan wata, irin wannan wata tare da su wancan shekara na Ramadan. Wallahi 'yan uwa masu albarka, wannan shekara ba ma tare da su, suna cikin kabarinsu. Waɗansu su kuma da su muka fara azumin, amma Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi za su riski ko da ɗaya bisa ukunsa ba. Ba a jima da fara azumi ba, ɗaya biyu sun mutu. Wasu su ba a fara ba, ba a je rabi ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓe su sun koma zuwa gare shi. Waɗansu su kuma ana dab da za a kammala wannan azumi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓe su sun koma zuwa gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ji kansu ka gafarta musu. Sannan mu kuma sai mu gane cewa ni'ima ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya gare mu, bai karɓi rayuwar mu ba, yadda ya raya mu muka samu halartar wannan lokaci na azumi na watan Ramadan. Yau gashi Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa da iyawarsa ya huwace mana shaidawa da wannan babbar rana ta Idi, Idi na ƙaramar sallah. Ana cewa da ita yawmul Eid saboda ranar ta'udu wa tatakarrar, rana ce da take zuwa ta je ta dawo, ta je ta dawo a cikin kowace shekara. Wannan yasa ake cewa da ita ranar Idi. Rana ce da addinin Musulunci ya tanadinta ga 'ya'yansa su fito ga baki ɗayansu, mazansu da matansu, kwansu da kwarkwatarsu ga baki ɗaya, su fito a cikin hali mafi kyawu, cikin shiga ta kayansu masu kyau, sababbin kaya, su fito cikin fuskarsu akan murmushi, suna masu godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, zuciyarsu cike da farin ciki, ba don komai ba sai don su halarci irin wannan farfajiya mai girma ta yin sallar Idi. Suna masu yin kabbara zuwa ga Allah, suna masu tsarkake shi da girmama shi, suna masu girmama Ubangiji tabaraka wa ta'ala da dukkanin kalmomi na yabawa da cancanta, ba don komai ba sai don yaba masa tabaraka wa ta'ala bisa tarin ni'imomin da ya a gare su wanda ba za su taɓa iya ƙididdige su ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku zauna ku ce ba za ku ƙididdiga ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala a kan, wallahi tallahi ba za ku iya ƙididdige su ba. Ƙididdige su ma ba za ku iya yi ba. Babu shakka duk wani wanda i kyautatawa zuwa gare ka ya cancanci ka gode masa.
Ballantana kyautatawa irin ta Allah Tabaraka wa ta'ala wacce ba ta da makwafi. Ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana, daga ciki mafi girma akwai ni'ima ta addinin musulunci, da akwai ni'ima ta samun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da akwai ni'ima ta ba mu damar bauta masa. Lallai Allah Tabaraka wa ta'ala ya cancanta mu gode masa. Addinin musulunci, ‘yan uwa masu albarka, shine addini guda ɗaya tilo da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarje mana, ya lamunce mana da mu riƙe shi a matsayin addini shi shi kaɗai. Duk wanda ya riƙi wani addini ba addinin musulunci ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai taɓa karɓa ba daga gurinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna ad-dina inda Allahi islam. Haƙiƙa kaɗai addini a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala shine addinin musulunci. Wannan addinin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake izina da shi a matsayin kaɗai shine addini, ba da wayanka ba, ba da dabararka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka baiwa, ya sanya ka a cikin sa. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya cancanta ka gode masa. Yace wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda duk ya riki wani addini ba musulunci ba, ya bi shi, ya rungume shi a matsayin shine abin da zai bi shi ya bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala da shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba za mu karɓa ba daga gurinsa. Sannan tabbaci hakika ranar alkiyama zai tashi a cikin asararru. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana albarka, ya mana baiwa da tsintar kanmu a cikin wannan addini. Ya Allah, muna godiya zuwa gare ka a bisa wannan ni'ima. Addinin musulunci, ‘yan uwa masu albarka, shine addinin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bibita shi akan dukkan sauran addinai. Addinan kuma wayanda suke addinai ne ababen kirgawa, ababen izina a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, amma addinin musulunci yana gaban su. Wannan ya zo a cikin hadisai masu tarin yawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Abdullahi dan Umar yake ba mu labari, yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya buga mana misali na bambanci na fifiko da ke tsakanin addinin musulunci da addinin Yahudu da Nasara. Yace misalinsa kamar misalin a mutum ne wanda ya ɗauki ‘yan kwadago mutum uku, sai ya kasafta musu yini gida uku, ya ce su zo za su yi masa aikin kwadago. Wa'yannan wanda suka zo yin aikin, sai aka ce mutumin farko zai fara yin aikin kwadagonsa ne daga lokacin da alfijir ya keto zuwa lokacin da hantsi zai raba, lokacin da rana ta take tana zafi, ya ci zangon nasa aiki. Mutum na biyu kuma shine wanda zai kama yin wannan aiki na kwadago da aka ɗauke shi daga lokacin da rana ta raba, hantsi ya ɗaga, har zuwa lokacin da rana za ta fara ja baya bayan sallar la'asar. Mutum na uku shi kuma zai fara yin aikin kwadagonsa daga lokacin da sallar la'asar ta ja baya, lokacin da rana ta fara yin sanyi, har zuwa lokacin da ranar za ta faɗi, a bisa sharaɗin cewa zai biya su da ƙiraɗi ɗaiɗai, kamar ka ce ₦1,000 ɗaiɗai. Haka suka karɓi wannan janga, suka fara yin wannan aiki. Wanda ya zo ya aikinsa na safe ya gama, wanda ya aikin bayan hantsi zuwa sallar la'asar ya gama, wanda ya zo ya aikinsa bayan sallar la'asar zuwa sallar magariba shi ma ya zo ya gama. Da oga ya zo zai biya kuɗin aiki, sai ya ba wa kowa ƙiraɗi kamar yadda ya alƙawaranta masa. Da ya zo gurin wanda ya aikin ƙarshe bayan sallar la'asar, sai ɗauki ƙiraɗi biyu sai ya biya shi. Sauran abokanan da suka yi aiki da rana sai suka tada bore, suka ce mu ba mu gane irin wannan ba, ya za a yi mun fi su yawan aiki, mun fi shi shan wahala, kuma a biya su lada sama da namu? Sai wannan wanda ya bada aikin kwadagon sai ya ce da su, lokacin da na ba ku jingar aiki, ai ƙiraɗi ɗaya ɗaya na ce zan ba ku, yanzu da kuka gama ban ba ku ƙiraɗi ɗaya ɗaya ba? Suka ce ka ba mu. Ya ce na tauye muku daga cikin abin da na alƙawaranta muku cewa zan muku? Suka ce baka tauye mana ba. Sai ce to haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi, baiwa ce na yi gare su, ba su yi aiki mai yawa ba, Ba su sha wahala irin taku ba, amma na so a cikin rahamata ba su lada sama da naku. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to wannan shine kwatankwacin mu da Ahlul kitabi. Sun zo kafin mu, wahalar da suka sha bu sha ta ba, daɗewar da suka yi a duniya suna ibada ba mu yi ta ba, amma tare da haka ladan da Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba mu ninkin ba ninkin ɗin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. Babu shakka wannan ni'ima ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya cancanta mu gode masa. Da akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hakika Ahlul kitabi Allah Tabaraka wa ta'ala ya batar da su daga barin ranar Juma'a, tare da cewa Yahudu sun riga mu zuwa, Nasara sun riga mu zuwa, Juma'a kuma tana nan ita ce ta farko, sannan sai Asabar, sannan sai Lahadi. Da za a tafi da abin in order, Yahudawa da suka fara zuwa na farko sai su ɗauki ranar Juma'a, Nasara da suka zo na biyu sai su ɗauki Asabar, Musulmi da suka zo sai su ɗauki ranar Lahadi. Amma da yake shirin na Allah ne, sai al'amarin sai ya juya. Yahudu su suka fara zuwa sai suka ɗauki Asabar a matsayin ita ce ranar bauta ta musamman zuwa gare su. Su kwa Nasara da suka zo sai suka ɗauki ranar Lahadi. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya musu baiwa da ɗaukar ranar Juma'a. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yadda ta faru a nan duniya haka ma za ta faru ranar alkiyama. Yahudu sun riga mu zuwa kuma sun riga mu tafiya lahira. Nasara ma sun riga mu zuwa duniya kuma sun riga mu yanzu tafiya lahira, suna can. To amma idan aka tashi alkiyama mu ne za mu zo a na farko. Kamar yadda a duniya mu muka ɗauki ranar Juma'a ta farko, to a lahira ma mu Allah Tabaraka wa ta'ala zai fifita mu zo a na farko. Kai hasali ma su kansu ragowar mu ne za mu yi shaida a kansu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan lallai ni'ima ce da ta cancanci mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala a kanta. Sannan wannan addini na musulunci, ɗan uwa masu albarka, shine addinin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana umarni da mu haɗa kawunan mu a kansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah ga baki ɗayan ku, kada ku rarraba. Malamai da yawa sun yi maganganu mabambanta dangane da me ake nufi da igiyar Allah. Waɗansu suka ce kalimatu shahada ce, waɗansu suka ce shi kansa addinin musulunci ne ka cutar. Ma'ana shine in dai za a yi raji na haɗin kai tsakankanin al'ummar musulmi, duba da abin da yake faruwa yau a cikin duniyar al'ummar musulmi ta rarrabuwar kai da yagewa, da kowa ya ja nasa tawagar, wannan yana ganin ni ne, wannan yana ganin ba ni ne ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu magani tuntuni. Ya ce maganin wannan rarrabuwa shine ku zo ku haɗa kai a cikin addinin musulunci. Addinin musulunci ko shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi a harshen annabinsa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, komawa zuwa ga alqur'ani da komawa zuwa ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam bisa fahimtar almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin shi ya karantar da su baka da baka, ya yi musu training suka yi a gabansa, ya tabbatar da cewa akan daidai suke. Komawa kan wannan tsari, komawa kan wannan koyarwa shine abin da zai haɗa kan al'ummar musulmi. Amma matuƙar za a yi ta cewa a haɗa kai, a haɗa kai, a haɗa kai, amma ba wai ana nufin a dawo haɗa kai akan abin da Allah ya ce da shi za a yi riƙo ba, to wannan kawai yaudarar kai ce. Domin ba zai yiwu ba kana kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala da bauta, kana bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, dogaro da abin da sahabban manzon Allah tsarkaka suka rawaito daga annabi zuwa gare mu na abin da ya shafi ibada da girmama Allah da girmama ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama da girmama iyalan gidansa. A gefe guda sai wani ya zo yana zagin waɗannan sahabban na annabi, kuma a ce ki haɗa kai da shi, sai kun haɗa kai kuna zaune sai ya zo sai ya zagi sayyidina Abubakar, ai rigima za a yi, ko ya zagi Sayyidina Umar, ko ya zagi Sayyidina Usman. Ba za a haɗa kai a haka ba. Haɗa kai shine kowa sai ya aje son zuciyarsa da abin da yake kansa wanda yake ya saba wa sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, a dawo a yi riko da sunna ta gaskiya da wannan littafi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi. To babu shakka ƴan uwa masu albarka, wannan addini Shine kadai addini yardajje a gurin Allah. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari cewa addinin musulunci ya tsayu ne akan turaku guda uku. Addinin musulunci yana da martabobi guda uku, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Umar ɗan Khattab, Allah tabaraka wa ta'ala ya kare ta gare shi, cewa wata rana Jibril ya zo ya same su, sai yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi labari dangane da al-Islam da kuma al-iman da kuma al-ihsan, wanda a gurin ya bayyana cewa shi al-Islam yana da ƙafafu guda biyar, shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai, wanda yake ba shi da abokin tarayya, da kuma shaidawa a bisa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babban bawan Allah ne kuma jakada ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan, ƴan uwa masu albarka, shine fila na farko daga cikin filas na addinin musulunci. Al-Islam shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, da tsaye da sallah, da ba da zakka, da aikin haji, da azumin watan Ramadan, da sauran abin da malamai suke kawowa bayan wannan na sharhi yana da tsayi, babu lokacin da za mu dinga kawo su. To bayan wa'annan arkanul Islam guda biyar, sai kuma al-iman, shi ma yana da rukunai guda shida: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, da imani da kaddara mai kyanta da kuma mara kyanta. Wayannan su ne arkan na al-iman waɗanda su ma ake neman mu da su. Bayan su sai al-ihsan, mataki na uku kenan, wanda shine ajin yan ajin tubarkalla daga cikin al'ummar musulmi, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya musu baiwa da yin bauta zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala tamkar suna ganin sa. Yace fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, domin idan kai baka kallon Allah, baka ganin sa, to shi Allah tabaraka wa ta'ala yana ganin ka a cikin dukkanin kai komanka. Wannan zai baka damar samar da ikhlasi tatacce a cikin zuciyarka. Duk lokacin da ka zo za ka yi bauta, sai ka dinga tuna cewa ga Allah nan gaba gare ka. Wannan zai sa ka samu nutsuwa, ka samu huduri, ka samu dama ta halarto Allah tabaraka wa ta'ala a cikin zuciyarka lokacin da kake yin bauta. Babu shakka, ƴan uwa masu albarka, wannan shine addinin musulunci. Wajibi mu gode wa Allah, mu haɗu a farfajiya irin wannan mai girma domin mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala bisa ni'imar wannan addini na musulunci da imana. Na daga cikin nuna wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya dangane da wannan addini da ya mana albarka da shi, shine tsayuwa kai da fata gurin karantar wannan addini a gurin malamai, a je a koyi addinin nan, a san shi cikinsa da bansa, domin kada mutum ya dinga yi wa Allah tabaraka wa ta'ala bauta ba bisa ilimi ba. Ka koyi wannan addini, sannan ka ɗabbaka yin aiki da koyarwarsa a cikin dukkanin abin da ya shafi rayuwarka. Da yawan mu'amalolinmu sun saba da abin da addinin musulunci ya koyar. Zamba ta yi yawa a cikin mu'amaloli, cin amana ya yi yawa, ƙarya ta yi yawa, rashin tausayi ya yi yawa, rashin imani ya yi yawa, matsaloli sun yi yawa, sun addabe mu. Wallahi da za mu koma wa karantarwar wannan addini, mu ɗabbaƙa shi a cikin ayyukanmu da cikin zukatanmu, wallahi da yawa daga cikin matsalolinmu za su da yawa daga cikin damuwoyinmu za su gushe. Saboda haka nuna wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya a bisa wannan addini ya ƙunshi zagewa ta hanyar shiga ka je ka karanci wannan addinin, ka sa ‘ya'yanka su koyi wannan addinin. Wannan nuna wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya ne a bisa addini, da kuma ƙoƙarin yaɗa shi da tallata shi da kai shi zuwa ga inda bai je ba. Akwai ƙauyuka suna nan a gefen garuruwanmu, wallahi babu addini a gurin. Mutanenmu ne suna sallah, suna abubuwa na addini, amma ilimin na addini ya yi tsananin ƙaranci a gurinsu. Wannan ya ba da dama, ya buɗe ƙofa ga waɗanda ba musulmi ba, kiristoci suna nan a ƙauyuka suna jin yaren Hausa. Wallahi wani kiristan ma ya fi ka iya Hausa. Sun shiga cikin dazuka da ƙauyuka na Fulani, suna ta ƙarnantar da su, suna ta kiristantar da su. Kaga Bahaushe ɗan uwanka yana yin magana da yaren Hausa, amma wallahi tallahi kirista ne. A lokacin da mu muka zo cikin birni muka tare, masu wa'azi, masu da'awa ba sa son su rinka tafiya ƙauyuka.
Wanda wannan kuskure ne babba, ya wajaba sai an yi ƙaimi, an fusata, an shiga cikin wa'annan garuruwa, an kwato wa'annan bayin Allah da wa'annan kiristoci suke mai da su kiristoci, suke mai da su akan addininsu. Bayan waɗannan kiristoci, sannan a samu waɗanda za su tsaya su koma ƙauyuka, mutanenmu da suke musulmai ne, a ƙara ƙarfafa musu aƙida, a ƙara ƙarfafa musu addini, a ilmantar da su addini, tunda su already suna cikin addinin. To kada a ba da dama waɗanda ba mu ba su je su amfani da damammaki na nesa da aka yi da su, su je su dinga tusa musu miyagun aƙidu. Sai ka je can ƙauye, sai ka ga wani gida an saka tuta, an sa ya Hussein a samanta. A ƙauye, ba su san ina aka dosa ba. Sai ka ga a ƙauye wai wani yana zagin Sayyidina Abubakar, sai ga wani yana zagin Sayyidina Umar, wani yana zagin Sayyidina Usman a ƙauyuka. To ina masu da'awa? Kuna ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi, amma lalle ku ƙara ƙaimi akan ƙaimi, ba a hutawa. Duniya gidan jarabawa ce, in an gama nan sai a koma nan. Wannan alama ce da take nuna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa ni'imar addinin musulunci, kiran wasu zuwa gare shi. Sannan na daga cikin abin da ke nuna alama ta yin godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa samun addinin musulunci shine samar da waɗansu sojoji da za su dinga yin gadin bodar addini. Duk sanda wani kirista, musamman yanzu a wannan zamanin da ake fama da social media, duk kiristan da zai taso zai wulla wata shubha cikin al'umma, a samu waɗanda za su bashi amsa, wanda za su warware shubaharsa, su nuna jahilcinsa da ɓatansa. Wannan yake nuna buƙatuwarmu zuwa ga comparative religion. Matasa a shiga jami'a a koyi wannan ilimi, yana da matuƙar amfani, domin zai baka dama ka bawa addininka kariya, zai baka dama ka tsaya tsayin daka gurin cewa wata ƙura ko damuwa bata taɓa addinin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu shi ba. Haka har wa yau yana daga cikin nuna wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya a bisa wannan addini shine tsare bodar ɗan bid'a, hana duk wani ɗan bid'a ƙirƙiro wata bid'a ya liƙa ta a cikin addini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin jakadansa zuwa gare mu. Duk abin da muke da buƙatuwa zuwa gare shi na bautar Allah, wanda za mu kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala da shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi, bai tauye masa komai ba. Amma a yau an wayi gari waɗansu bayin Allah suna zaunawa su ga dama su ƙirƙiri ibada, su ba Allah ne ya aiko su ba, su ƙirƙiran mata baiwa, su ƙirƙiran mata falala, su ƙirƙiran mata samun gafara ga wanda ya aikata. Kana zaune kana aikata laifuka, mutum ya ce da kai ya ɗauke maka sallah. Kana zaune lafiya ƙalau, wani ya zo ya dinga saka kana aikata ashararanci da laifuka, wani ya zo ya ƙirƙiro maka bauta ya wahalar da kai, kuma Allah ba zai biya ka akan ta ba. Allah ya ji kan Shehu Usman Dan Fodiyo, ya ba da labari a cikin littafinsa na Ihya'us Sunna, ya ce akwai wani daga cikin malamai, wata rana ya kwanta bacci. Ya kasance daga cikin ɗabi'ar wannan malami, ya ji wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk sanda aka idar da sallar farilla, idan mutum ya karanta subhanallahi 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yafe masa dukkanin kurakuransa, ko da yawan su ya kai yawan kumfa kogi. Ingantaccen hadisi ne. Wannan malami da ji labarin wannan, sai ya kasance in ya zo subhanallahi sai ya 100, walhamdulillah sai ya 100, wallahu akbar sai ya 100. Yana ganin ai tafi 33 yawa. Da Allah ya tashi zai nuna wannan malami ishara, sai da ya kwanta bacci. Yana cikin bacci sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna masa majigin cewa ga alkiyama nan ta tashi. An hau layi, aka ce ina waɗanda suke yin zikiri bayan sallah ta farilla, wa hau layi za a biya ku lada. Sai ya shiga cikin layi da karsashinsa, yana jira za a zo a bashi sakamako. Duk wanda ake bayarwa da an zo kansa sai a tsallake shi, sai a mai da shi baya. A'a, sai ya ga tawaga ta ƙare, shi ba a bashi komai ba. Sai ya kirawo ɗaya daga cikin masu raba ladan cikin mala'iku, sai ya ce ranka ya daɗe, na ga ana ta raban lada, ni an zo kaina an tsallake ni, ni laifin mene, me yasa ba za a bani nawa ladan ba? Sai ya ce da shi, eh, waɗanda aka ce da mu mu ba wa lada Su ne waɗanda suke yin zikiri 33 uku bayan sallah. Sai ya ce to ai ni 100 nake yi. Sai ya ce to shikenan, sai ka jira wanda ya ce ka yi 100, shi sai ya zo ya sallame ka ya baka ladan. Mu waɗanda annabi ya zo ya koyar 33 uku ne, mu kuma su Allah ya sani, kuma su aka ce mu bawa sakamako. Kai da kaga 33 ta yi kaɗan wacce annabin ya zo da ita, ka ce 100 za ka yi, ka zauna ka jira wanda ya sa ka kai 100, shi zai biya ka. Shehu ɗan Fodiyo ya ce ana ba da wannan labarin, wannan bawan Allah sai ya farka daga cikin mafarkin. Fat ya tashi a firgice a tsorace. Ya ce Allah na tuba, ashe ba a yi wa Allah shishigi. Allah baya tsara abu ka ce ba za ka kawo Allah tabaraka wa ta'ala canji a cikin wannan abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo shi. Daga ranar ya ce duk abin da shari'a ta zo da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ya ce wallahi da yau ba zan ƙara komai a kai ba. To wannan yana daga cikin nuna wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya a bisa abin da ya ba mu na addinin musulunci, kare addinin musulunci daga irin waɗannan barnatattu. A gefe guda da akwai waɗansu su ma suna da'awar addini, amma zindiƙai ne, mulhidai ne. Tun kuɗe ɓarnarsu da yaƙar ɓatansu shi ma gode wa Allah tabaraka wa ta'ala ne a cikin ni'ima ta addinin musulunci. Malam, akwai wanda yana da'awar cewa shi Allah ne, shi Allah ne shi. Suna nan da yawa da yawa matasa. Wallahi malam, in za su yi taro sai ka gansu sama da su dubbai, ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa zakka, ba su da aiki sai shaye-shaye da abubuwa na ashararanci da fasikanci. Wallahi babu abin da ba sa yi. A 'yan kwanaki mun kai ziyara gurin ɗaya daga cikinsu da zumma cewa za a tattauna da shi domin tabbatar da cewa wannan abin da yake kansa ba daidai ba ne. Shi Allah ne. Wallahi da Allah ya tashi nuna ishara, zuwan mu na farko sai aka ce yana bacci. Da yana da wayo da ya gane ai Allah baya bacci. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah baya gyangyaɗi ballantana bacci. Aka ce ba shi da lafiya. Allah ba lafiya? Ai ba zai yi ba. Saboda haka suna nan a ƙauye ana ta koya musu wannan miyagun aƙidu. Wajibi mu tashi mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala akan addinin musulunci ta hanyar kiyaye waɗannan gaɓoɓi da muka ambata. Suna da yawa, amma babu lokacin da za mu ƙididdiga komai. Sannan yana daga cikin abin da za mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da shi shine samar mana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ni'ima ce mafi girma da Allah tabaraka wa ta'ala ya ga dama da ba zai yi ka cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, sai a yi ka cikin al'ummar Annabi Musa ko Annabi Isa ko Annabi Ibrahim. Amma sai Allah ya zaɓe ka yayo ka al'ummar mafificin annabi wanda a sanadiyyarsa muka zama mafifitan al'umma. Ya Allah, muna godiya gare ka a bisa wannan ni'ima. Allahu akbar, Allahu akbar. Na daga cikin alama ta gode wa Allah a bisa wannan ni'ima shine kankame sunnar tasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu riƙe sunnarsa, mu kankame ta, mu yi mata biyayya sau da ƙafa. Kada mu ga wata magana ta saba da ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zama na mun rungume ta, mun kama ta, mun kasance muna yin aiki da ita a madadin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ba nuna godiya ne ga Allah a bisa samun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dole mu rungumi sunnarsa, mu fifita ta, mu ƙaunace ta, sannan mu dinga yawaita yin salati zuwa gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa masu albarka, daga cikin sunna idan mutum zai gode wa Allah tabaraka wa ta'ala akan ni'imomi ya dinga yi masa sallah. Wannan ta sa Nana Aisha da ta ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yin sallah da daddare kafafunsa na kumbura, sai take cewa ya Rasulullahi, ya kake tashi kana sallah kafafunka na kumbura, alhali Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe maka kurakuranka da wanda ba kai ba da waɗanda ba za ka yi ba? Sai ya ce da ita, to ba zan zama bawa mai godiya ga Allah ba? Nuni da cewa wannan sallar ita ce yin godiyar zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. A ƙarƙashin wannan, mu ma duba da ni'imomin da Allah ya mana, sai shari'ar musulunci ta ce ku fito sallar idi Muna masu farin ciki, muna masu sakin zuciya, muna masu murmushi, muna masu jin daɗi. Ummu Atiya, Allah ya ƙara yadda da ita, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni ba wai ga 'yan maza ba, hatta mata duk su fito sallar Idi. Allahu akbar! Da 'yan matansu, da zawarawansu, da dattijansu, kai hatta mata da suke cikin larura ta al'ada, su ma manzo Allah sallama ya ce su fito su zo su samu alheri da yake irin wannan farfajiya, su dace da addu'ar musulmi, a fito duka kwai da kwarkwata. Wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake fitowa tare da sahabbansa a zo a gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, a bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala. Ya Allah, muna roƙon ka karɓi ibadar mu, ka karɓi azumin mu, ka yafe mana dukkanin kurakuran mu. Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu yake cewa min as-sunna an yakhruja ila al-eid mashiyan. Na daga cikin abin da sunna ta koyar, idan mutum ba shi da tazara da inda ake yin sallar Idi, ya fito gurin wannan sallah a kafa. Wannan shine mafificin tsari na zuwa sallar Idi. Sai dai idan da akwai tazara tsakaninka da gurin da za ka je sallah, to ba laifi ka iya hawa abin hawa. Sannan ya ce wa an ya'kula qabla an yakhruj. Sannan na daga cikin sunna, idan mutum zai fito sallar Idi ta ƙaramar sallah, ya ɗan fara samun wani abu ya ci a cikinsa kafin ya fito sallah. Wannan sunna ce. Kamar ko yadda muka sani, sakamakon bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine samun albarka. Ya Allah, kai mana albarka. Ya Allah, kai mana albarka. Sannan yana da kyau mu sani, ɗan uwa masu albarka, wannan lokaci na sallar Idi lokaci ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya halatta mana yin shagulgula da farin ciki. Shi yasa wata rana Sayyidina Abubakar ya shiga cikin gida tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ga wasu ‘yan mata suna yin kiɗa na nuna murna da ranar Idi. Sai Sayyidina Abubakar ya yunƙurin zai hana su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, a'a, Abubakar, ka ƙyale su, ai kowace al'umma tana da Idi, to ni kuma al'umma ta wannan shine Idin ta. Ma'ana lokaci ne na murna da farin ciki. Amma tare da haka, uwa, mu sani izgili ne ga Allah, saba wa Allah ne yin amfani da damar da Allah tabaraka wa ta'ala ya baka ta yin murna, ka koma kuma kana saba masa. Akwai waɗanda da yawa suna amfani da damar shagali na bikin sallah suna saba wa Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan babu shakka ba zai ja mana komai ba face fushin Allah tabaraka wa ta'ala. Ashe wai labarin da kake bayarwa, ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya maka ta addinin musulunci, da ni'imar da ya maka ta gama azumin watan Ramadan, da ni'imar da ya yi maka ta hore maka kuɗi ka ɗinka sababbin kaya, ka dafa abinci a gidanka, wai hanyar da za ka bi gurin gode masa shine ka saba masa? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan zai iya zama sanadiyar da Allah zai cire wannan dama daga gare ka. Inda kai mai bayarwa ne, sakamakon saba wa Allah ne, ga irin wanda ake baka. Wannan al'ada ce ta Allah tabaraka wa ta'ala sananniya a gurin Allah. Ya Allah, ka tsare mu, ya Allah, ka kiyaye mu. A ƙarƙashin wannan nake yin kira zuwa ga iyaye, musamman mata, da su kiyaye dangane da abin da ya shafi tarbiyya da nauyi da Allah ya ɗora musu na ‘ya'yansu mata, musamman abin da ya shafi shiga ta tufafi. Yau tsiraici ya yi yawa a cikin al'umma, tsiraici ya yawa a cikin al'umma. Yaran nan ‘ya'yayenmu ne, ƙannenmu ne, a cikin gidajenmu suke yin rayuwa. Wane wanta ne, wane shi ne babanta, ko babu komai za ta sanya tufafi a gaban babarta. Tela ya matse mata jiki, ta ɗauki mayafi wanda ike mai nuna jiki ta saka a cikin jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka azurta mu da iyaye irin suna na Aisha. Ya Allah, ka mana arziki da iyaye mata irin suna na Aisha. Wata rana ɗaya daga cikin ‘ya'yan na Aisha Ana cewa daga Hafsa ‘yar Abdurrahman ƙaninta, Abdurrahman wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ne wafati da asuwakinsa a cikin bakinsa, yana da ɗa sunanta Hafsa. Wata ran sai ta kawo ziyara gurin Nana Aisha. Da ta shiga gurin Nana Aisha, sai Nana Aisha ta ganta wa alaiha kamarun raqiq, ta yafa wani mayafi amma siriri ne, transparent. Me Nana Aisha ta da wannan mayafin? Riwaya ta ce fashaqqatu. Nana Aisha sai ta ɗauki wannan mayafin sai ta keta shi, ta yaga, sai ta je sai ta ɗauko mata mayafi mai kauri, sai ta ba ta ce ki yafa wannan. Al-Imam al-Baihaqi ya kawo a cikin As-Sunan al-Kubra. Yau ina iyaye irin suna na Aisha, muna cikin tsananin buƙatuwa zuwa gare su. Muna tsananin buƙata zuwa ga iyaye irin suna na Aisha. Allah cikin waɗannan kwanaki masu albarka a kai su dangin su, su san dangin su, su saba da su. Yaro ya je ya san su waye dangin mahaifinsa, a koya masa ya je gurin su ya gaishe da su. Amma yau da yawa za ka iya haɗuwa da wani ɗan uwanka ne, ɗan uwan mahaifinka, ɗan uwan mahaifiyarka, wala ba ka san shi ba. Sannan mu yi ƙoƙari mu tabbata a bisa ayyuka na nagarta, kyawawan ayyuka da muka koya a cikin azumin watan Ramadan. Wasu da ba sa yin sallar jami'i, lokacin watan Ramadan ya sai su yi jami'i. Wasu ba sa zuwa Allah ka maimaita mana, ya Allah ka maimaita mana.
Saura kwata aka ce har da biyar na gani.
Za a yi sallah. Allah tabaraka wa ta'ala ya mu dace.
Ka kula da wannan abu.
To ki suka gyara.
Zo ka ji.
Ya ce ɗaukewa ba
Sun ruwa.